Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a yau duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban. Duba da cewar yanzu kan ya tabbata a hukumance an karkare murza wasanni na wato hutun wasannin ƙasashe da aka tafi kenan a daidai wannan gabar, inda yanzu hankali ga baki ɗaya karkata akan jerin wasannin ƙungiyoyi, yayin da ƙungiyoyi fa tabbas 'yan wasa suka shiga ɗaura ɗamara na ganin cewar sun tunkari ƙarshen kakar wasa a daidai wannan lokaci. Wasu ƙungiyoyi akwai barazanar raunukan 'yan wasa, musamman Liverpool. Muna ɗauke da bayanai dangane da Andy Robertson, Trent Alexander-Arnold da kuma Curtis Jones, wanda duka akwai bayanai kansu kamar da ka sani suna ɗakin jinya. A Real Madrid, Eduardo Camavinga shine bayani ya kwana a kansa. A Manchester City, Kyle Walker, wato ɗan wasa John Stones da kuma Kevin De Bruyne, duka akwai bayanai akan waɗannan jerin 'yan wasa wanda za mu dube su insha Allah a cikin wannan tattaunawa. Na ga ɗaya daga cikin magoya bayan Manchester United yana ƙorafi ba a duba da tsanaki kan ɗan wasa Kobbie Mainoo na Manchester United ba bayan rawar da ya taka wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Ingila. Za mu mai da martani a yau insha Allah, kuma sai ana mun uzuri daga lokaci zuwa lokaci saboda ni ma mutum ne. Ƙwarai da gaske duk yana iya faruwa. Babu abin da ya fi ƙarfin nima in yi kuskure a wani waje, ko babu abin da ya fi ƙarfin nima a wani waje in gaza. To sai mako dama amfanin bibiyan comment ɗin da kuke a wannan shafi kenan, domin ganin yadda za a dinga gyara abubuwa ana tafiya a hankali hankali. Ko shakka babu. A daidai wannan lokaci dai tambaya da na haɗin gwiwa wato Saje Fulka na mutanen jihar Yobe da kuma wato ɗaya daga cikin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid Abubakar Adam suka yi a daidai wannan gabar. To tambaya fa yanzu kan an riga an samu wanda ya lashe wannan tambaya ƙwarai da gaske. Mutum na farko kuma duk a wannan karin shi ba Umar Maya mutanen Manchester United ya ce min saboda takaicin rabuwa da Cristiano Ronaldo lokacin da ya dangana ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ya sa duka ya san wannan bayani na ƙwallo na farko da Cristiano Ronaldo ya buga ya zira, wasansa na farko da ya buga, da kuma yanayin yadda sakamakon wannan wasa ya kasance, da kuma mintin da Cristiano Ronaldo ya zira wannan ƙwallo. Kuma ya tabbatar da cewa a bugun da kasi mai tsaron gida Ronaldo ya zira wannan ƙwallo a karawar Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Deportivo La Coruna a ranar 26 ga ranar 29 ga watan Agusta na shekara ta 2009. Kuma wannan wasa tabbas haka aka murza shi, sakamakon wasa haka ya kasance 3-2, Real Madrid ta yi nasara, kuma bai ɓata lokaci ba wajen ba da wannan ba'asi. Shi da kansa Umar ma ya lalube ni ya ce min ya raba wannan datan nasa gida biyu, biyar a sa asusun kurra, biyar kuma zai karɓi abin sai ci gaba da more rayuwa, ya ci gaba da bibiyan faifan bidiyo daga lokaci zuwa lokaci, shi ma ana taɓawa ana tafiya da shi a wannan shafi na Kurra TV. Umar Maya, muna godiya da rawar da ka taka, muna godiya da wannan ƙoƙari da kai na amsa wannan tambaya da kuma ba da wannan data da kai rabi daga cikin wanda ka samu daga hannun waɗannan mutane biyu, Umma wato Saje Fulka mutanen jihar Yobe, kai ma mutumin jihar Yobe ne, to kana tare da su 100% kenan. Kwarai ku da gaske. Bari mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance. Ka taka rawar gani ko shakka babu. Abubakar Adam da kai da Saje Fulka muna godiya da rawar da kuka taka. Kwarai da gaske saboda kun taka muhimmiyar rawa kuma kun burge ni sosai ma kuwa. Shi ma kansa Umar Maya da ya shigo ansa wannan tambaya taka muhimmiyar rawa, saboda bambanci tsakanin lokacin da ya amsa tambaya da mutum na biyu da ya amsa tambayar ma bambancin awa guda. Haka kuwa an tashi a wasan, magana ya riga da ya kare ƙwarai da gaske. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Mu tsallake waɗannan bayanai baki ɗaya mu shiga cikin tattaunawar gaba ɗayan Manchester United. Za mu faru a daidai wannan gabar, duk da cewar fa yau mun sha biki a Real Madrid gaskiya, amma bari mu fara daga Manchester United dan na ga ɗaya daga cikin su ya fusata yana kiran an sayi ni ne, shi yasa in faɗi nawa ne farashi na kaza kaza. Wa a'a, kwantar da hankalinka, za mu Manchester United ai mutane na ne ku. Kwarai ko da gaske muna tare 100% a koda yaushe. Akwai wanda ya zo yana tuhuma na cewa ma na koma Arsenal, yana ce mu wabe Sardaunar Real Madrid shine ya zo yana tuhuma na da safe, wai dace mun nace na koma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, shikenan wai ban isa ba, kaza kaza kaza, waya mutu. Wannan ce masa a kwantar da hankalinka, inda irin wannan koma ne ya kungiyoyi da yawa na koma ai ba inda ban ce na koma ba ne, saboda muna tare da nasara ne 100% ƙwarai ko da gaske. Amma dai bayani na gaskiya shine Kobbie Mainoo na Manchester United dan wasa ne mai nagarta, dan wasa ne wanda ya iya taka leda, dan wasa ne wanda fa tabbas nan da 'yan shekaru masu zuwa shi ma idan aka tafiyar da shi ta hanyar da ya dace za a ci riban wannan dan wasa ko shakka babu. Ya taka rawa muhimmiya a karawar ƙasar Ingila da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Belgium, don a ƙarshe ma shi ya lashe kyautan gwarzon dan wasa a wannan wasa da ya murza. Kwarai ko da gaske. Lokacin da ƙungiyar ta ƙasar Ingila ta 2-2 da ƙasar Belgium a wasan da suka murza, wasan sada zumunta wato da ƙasar Ingila ta fafata da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Belgium. Wannan dan wasa ne wanda a daidai wannan lokaci gaskiya fara ɗaukan hanyar da ya dace. Kuma ina kallon wani abu tattare da wannan dan wasa.
Da yake bani wani irin salo na wasa da Paul Pogba yake murza lokacin da yake ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United yana matashin ɗan wasa, amma wannan ɗan wasan Kobbie Mainoo akwai gogewa da kuma girma a cikin lamarinsa, shine babban da Paul Pogba. Kwarai kwa da gaske babban bambanci kenan tsakaninsa da Paul Pogba, tsohon ɗan wasan Manchester United da yanzu yake fuskantar dakatarwa. Amma Kobbie Mainoo akwai nagarta tattare da shi, akwai iyawa wanda na 'yan shekaru masu zuwa gaskiya za a ci riban haka. Jiya Lamine Yamal ya sa na manta da kowa ma da suka murza wasannin ƙasashen nan ina gama. Billahi lazi ka Lamine, na mai da hankali, na kalli wasan, na kalli faifan bidiyon rawar da Lamine Yamal ya taka ya kai sau 10. Uban noman ƙungiyar ƙwallon kafa jihar Yau Madrid Sadiq Nefa daga jihar Gombe, duk da bashi da lafiya. Kwarai ko da gaske muna addu'an Allah ya baka lafiya, Allah ya sa kuma ka farfaɗo albarkacin wannan wata mai alfarma da muke ciki. Ya lalube ne ya ce wai babu yanda za in dinga zuga wannan dan wasan, wai su ba sa jin daɗi. To bayani na gaskiya shine yaro fa ya ƙoƙari, ya taka rawa na gani in faɗa, shi yasa na zo na zuga shi. Kwarai da gaske, dan gaskiya Lamine Yamal yana cikin kai, akwai abubuwan da har yanzu ina kallon sa a cikin kaina. Ya iya ƙwallo ne kawai ina gama, ina jin daɗin kallon sa billahi lazi. Yace wai za su biya ko nawa ne a daina zuga shi, wai me yasa bana magana Arda Güler na buga wasa ne? Magana ta gaskiya baya buga shi, kuma wannan bugawa yake kullum, kuma shekararsa 16. Ka bari sai mun je ma Barcelona, in ka zo kan Barcelona ina ka wuce, saboda zan yi bayani sosai kan wannan dan wasa. Ni na samu dan wasa na a Barcelona yanzu, na ga wasu na mana mummunan addu'a wai ya je a bashi lamba 10 idan kakan wasa ta ba masu, ba za kuma mu karɓa ba. Yauwa yanda muke nan yanzu haka za mu ci gaba. Yauwa kawai shine kowa ya kwantar da hankali sai Yamal yana nan dan wasa na ne, dan wani yana nan ina bin sa ƙwarai ko da gaske. Amma dai Kobbie Mainoo shi ma dan wasa na ne ƙwarai da gaske, saboda dan wasan manya ne mutanen Manchester United. To sai ma ko IB ne dai har yanzu ban ji ya ce ga bayani dangane da wannan dan wasa ba, amma dai Kobbie Mainoo dan wasa ne na a zo a gani ko shakka babu nan da wasu 'yan shekaru masu zuwa. Manchester United bata ɓata lokaci ba wajen fara nazari dangane da sabon kontragin wannan dan wasa, saboda rawar da yake takawa cancanci ashe an danka masa wani sabon kontragi an bashi ya ci gaba da murza leda Manchester United. Amma bayani shine United tana ganin babu maganan hanzari, babu maganan wani ɓata lokaci a tsaye ana ta nazari kan kontraginsa ko a bashi sabon kontragi. Bayani guda ɗaya shine kontragin da ya sanya hannu akai a watan Fabrairu da ta gabata, suna ganin cewa ya wadatar, zai iya ajiye shi a cikin ƙungiyar ta Manchester United nan da shekaru 4 masu zuwa. Yasa suke lissafin za su lallaba abin a hankali sai nan da wani ɗan lokaci kafin su sahale kuma su ba da dama wa ɗan wasan a tattauna da shi domin ya sabunta kontraginsa a cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Za mu jira mu ga bayani dangane da ɗan wasa Kobbie Mainoo na Manchester United, wanda yanzu kan ya tabbata cewa ana tattaunawa dangane da lamarinsa sosai a cikin sansanin Manchester United a daidai wannan gabar. Kazalika ko idan muka tsallake wannan bayani daga Manchester United, duba da cewa yanzu ake dawowa daga hutun wasannin ƙasashe, bayanan da ya duka 'yan takaitattu ne a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Wulakancin da mai sunansa Alhaji Mustapha Amin daga ƙasar Ghana za mu haɗu da shi, bari a dawo. Duk wanda suka min tsiya ina sane da kowa, yawa ina bibiya kowa, na tara masa rasidansa na ajiye, zai karɓa da kansa. Yawa kowa ya abin sai gama, in an dawo yanzu mun san an ci ku kun fita daga wani gasa ko kuma kun janye jiki daga fafutukar lashe wani gasa, za mu haɗu ƙwarai da gaske, za mu haɗu, za mu haɗu. Yawa ba wanda zai tsira, dama na daɗe ina faɗa yi. Ibrahim Dawakin Dakata ma ku gaya masa an dawo sosai ma ku yi tabbatar da cewa Madrid ta ci gaba da ƙoƙari, in ba haka ba za mu haɗu, za mu haɗu, za mu haɗu, babu wani dogon jawabi ƙwarai kwa da gaske. A daidai wannan lokaci a cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal bayanai sun tabbatar da cewa ɗan wasa ko in ce ƙungiyar ta Arsenal ɗan wasan gaba da take zawarci ba wani ɗan wasa ba ne illa matashin ɗan wasa, shine abin da Mikel Arteta yake buƙata a cikin togarsa a daidai wannan gabar. Matashin ɗan wasan gaba shine abin da yake buƙata wanda zai cike gurbin lamba 9 a cikin togar Arsenal. An bayyana cewa Arteta kudirin da ya kudura a ransa yanzu shine yana buƙatar matashin ɗan wasa wanda zai kai matakin murzale da a gurbin lamba 9 zuwa ga mataki na gaba a cikin togar Arsenal. Victor Gyökeres, Benjamin Sesko, Ivan Toney duka suna cikin wannan jadawali ƙwarai da gaske a cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Abin da za mu jira mu gani shine wani ɗan wasa ne za a kawo ya zo ya taka rawa a cikin togar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Sarkin yaƙin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal bai ɓata lokaci ba, Baban Fatima ya turo data ya ce ya ɗauki nauyin wannan faifan bidiyo da aka sanya na taya shi murnan ƙaruwa da ya samu. Kuma muna godiya 100% da rawar da ka taka Yusuf, sarkin yaƙin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a daidai wannan lokaci. Mun gode, Allah ya raya Fatima, wanda a daidai wannan lokaci ka ma riga ka fara ba da ƙudurin cewa zaka bata sarautar da yake hannunka ne ma naka. Amma dai ka riƙe abin ka na yanzu ƙwarai da gaske, ka bi sahun Jamilu Likori mutanen ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid wanda fa ya hau Kujeran ƙarfe ya ki ba da sarauta wa yaransa Bilal. Mun sani ba mu sani ba, mun yi shiru ne kawai da bakin mu, amma muna sane da komai. Kwarai ko da gaske. Mu tsallake wannan bayani da Mikel Arteta yake shirin kawo a cikin togar Arsenal, mu dubi bayani da yake fitowa dangane da dan wasa Jurrien Timber duka a cikin togar Arsenal. Jurrien Timber dan wasa ne wanda kamar da ka sani ya kwana biyu na jinya. Dan wasan Usman Ibrahim mutanen jihar Kalaba. To Jurrien Timber yanzu bayanai sun tabbatar da cewa kiris ya rage jifan yara, ya dawo ya ci gaba da murza leda a cikin togar Arsenal. Amma bayanin da aka karkare guda ɗaya shine da yiwuwar fa zai iya kasancewa a tawagar Arsenal da za su tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Babu tabbacin cewa zai fara wannan wasa, babu tabbacin cewa zai samu wasu mintuna ya murza wani abu daga cikin wannan wasa. Amma tabbacin da ake da shi shine murmurewarsa ta yi nisa yanzu. Wannan ma rashin tabbaci da ake da shi ne taka leda ya zo ne bayan dan wasan ya rasa wasa da ƙungiyar ta Arsenal ta murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Queen's Park Rangers, wasan sada zumunta da suka murza, wanda dan wasa Jurrien Timber babu shi, amma fa sai dai dan wasa wato Takehiro Tomiyasu tare da Thomas Partey duka sun taka leda a wannan wasa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal din ta murza a daidai wannan lokaci kamar yadda bayanan suka tabbatar. Bari mu jira mu ga ada daga hutun wasannin ƙasashe nan da 'yan kwanaki masu zuwa, saboda fa tabbas kuwa rasa karawa da Manchester City watakila ya kasance a shirye domin tunkarin wasan ƙarshen mako na gaba, ba wannan mako ba, saboda raunin nasa gaskiya an samu ci gaba 100% duk da cewa raunin gwiwa ne shi yasa ake lallaba abin domin a ga yadda matakin da raunin zai kai nan da 'yan kwanaki masu zuwa. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance a daidai wannan gabar dangane da Jurrien Timber, dan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal da suka ci fano da murza wasa guda ya samu rauni. Kazalika mu tsallake Arsenal mu dubi Manchester City wanda take shirin tunkaran Arsenal wasan hamayya da za su murza, dan yanzu wannan wasan hamayya ne gaskiya, tun daga kofin gasar ajin Premier a kan layi. Duk wani abu da ya faru a wannan wasa yana iya kasancewa abin da zai tabbatar da makomar ɗaya daga cikin waɗannan ƙungiyoyi a wato ƙarshen kakar wasa ta bana. A cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Manchester City, bayanan da suke fitowa dangane da raunin ɗan wasa Kyle Walker ne, dan an tabbatar da cewar damar Kyle Walker na murza wasa a karawa da Arsenal ya rabu kashi 50-50. Kwarai ko da gaske yana nan ne tana ƙasa tana dabo, komai yana iya faruwa in ta ruwa rijiya ko ta ware ko ta waraye, komai zai iya faruwa dangane da wannan wasa da Arsenal take shirin tunkara da Manchester City dangane da raunin ɗan wasa Kyle Walker. Babu tabbas zai rasa wasan, babu tabbas zai fafata wannan wasa. Bari mu jira mu ga rawar da likitocin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City za su taka dangane da wannan dan wasa ya kasance a shirye domin tunkarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. A gefe guda shi ko John Stones a daidai lokacin da yake barin filin wasa na Wembley lokacin da ƙungiyar ta ƙasar Ingila ta murza wasan ta a karkare shi, da aka masa tambaya cewa ya fa tabbas shi ba shi da wani tabbaci dangane da cewa shin a samu wannan mummunan rauni a karawa da ƙungiyar ta ƙasar Belgium ne ko a'a. Duba da cewar shi ma bayanan sun tabbatar da cewa sai an dubi rauninsa an kuma dubi lamarinsa kafin a sani cewa shin ya lamarin zai kasance. Za a dubi raunin ɗan wasa John Stones na Manchester City kamar yadda aka dubi raunin ɗan wasa Kyle Walker, duk da cewar na Kyle Walker an ba da tabbacin cewa babu wato raunin ba mummuna ba ne kamar yadda rahotanni suka tabbatar daga sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Mayan ɗan wasan sannan wannan zabiyan wanda idan ya ja akwai hatsari musamman a karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Sosai ma kuwa Abdullahi Balala wayya ne wannan wasan kam, ina aka kwana ne, me zai faru, ya wannan wasan zai kasance, ina a wasu tsakiyar sati muke, amma bari mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance nan da 'yan kwanaki masu zuwa. Kevin De Bruyne dan wasa ne wanda bayanan da suka fito daga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City sun tabbatar da cewa akwai fata mai kyau da suke da shi tsakanin mahukunta Arsenal ko a Manchester City, tsakanin masu horaswa, tsakanin mutanen da suke cikin ƙungiyar gabaki ɗaya, na cewar Kevin De Bruyne zai kasance a shirye domin tunkarin wannan wasa. Kevin De Bruyne dan wasa ne mai hatsari a duk lokacin da suka zo tunkaran Arsenal, kuma ko da yana rauni yana dagewa ya murmure domin ganin cewa ya samu nasarar fafata wannan wasa domin ya horar da Arsenal, dan dama abin da ya saba yake ne shi. Duk lokacin da suka haɗu, duk mun zafin wannan wasa, duk mun tsaurinta, in dai yana nan zaka ga ya taɓuka abin kirki ko da za a doke ƙungiyarsa ta Manchester City. Kwarai kwa da gaske. To yanzu rahotannin sun bayyana cewa yayi atisaye cikakke tare da togar 'yan wasa ɗan ƙasa da shekara 23 a Manchester City, kuma ana lissafin zai dawo wato filin wasa na atisaye a da tawagar farko na ƙungiyar ta Manchester City a wasan da za su murza ko ci 20 da za su yi na tunkarin karawa da Arsenal. Ranar Alhamis ne tawagar 'yan wasan Manchester City na farko za su da atisayen, kuma ana sa ran cewar Kevin De Bruyne zai kasance a shirye domin tunkaran wannan wasa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Ko in ce wannan atisaye da ƙungiyar ta Manchester City ɗan wasan ta za su murza a daidai wannan lokaci na shirin tunkaran ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a ranar Lahadi mai zuwa. Mu tsallake waɗannan bayanai daga Manchester City mu dangana shagon Ana Ruwa Herbal Medicine. Dan fa shagon Ana Ruwa Herbal Medicine gaskiya ya riƙe wuta a daidai wannan lokaci, yana ƙara jaddada maka cewa duk wani matsala da kake fama da shi, in dai wai rashin lafiya ne, ka je wannan shago ka ci musu ga damuwarka, ba za ka yi nadama ba ko na minti da, saboda rawar da suka taka a cikin rayuwar mutane da dama a wannan shafi tabbas rawa ne wanda ya kamata a jinjina musu, kuma a ƙara jaddada ma cewa ka faje wannan shago kai ma kada a yi ba kai, ka mallaki magungunan su masu nagarta. Kowane irin rashin lafiya kake fama da shi, abu ya kici ya ki cinyewa, an yi gwagwarmaya, asibiti ne, maganin gargajiya, abin ya gagara karewa, ka je wannan shago in Allah yadda magungunan su za su biya maka buƙatar da kake buƙata. Ga magani na bato mi ani wanda ake buƙatar mata da miji su yi amfani da shi, magani ne mai matuƙar nagarta, ga tasiri, ga amfani, ga takar wanda ya dace wajen ganin cewar ya baka sauƙi wajen matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, cututtuka da mata suke fama da shi wajen yin al'ada, ciwon ido, tari ko kuma cututtuka da ake ɗauka wajen yin mu'amala da iyali. Duka dai wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine, wannan magani na Salimi Aniyu magani ne wanda zai baka sauƙi sosai dangane da waɗannan jerin cututtuka a daidai wannan gabar. Ka dangana shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ka ce musu ga damuwarka, in Allah ya yarda, musamman idan ka mallaki wannan magani na Miyaniyo, za ka samu sauƙi dangane da jerin cututtuka a daidai wannan lokaci insha Allah. Akwai maganin Red Line a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, magani ne mai matuƙar nagarta ga amfani, magani ne na ƙarfin gaba. In dai wai kai namiji ne, ka je wannan shago ka ce a baka wannan magani na Miyaniyo, tabbas za ka zo kai godiya, tabbas za ka ji daɗin rawar da zai taka ma a daidai lokacin da kake buƙata idan har ka mallaki wannan magani na Red Line, magani mai matuƙar amfani ga nagarta ga kuma tasiri. Akwai maganin hawan jini a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine. In jinin ka yana hawa yana hawa yana hawa, ka zo wannan shago ka ce musu tabbas jinin ka yana hawa. In aka baka magunguna jinin zai sauka kuma matakin da ake buƙatar ya koma, saboda nagarta da kuma tasirin wannan magani. Akwai maganin cutar kansa a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine. Inda wai kansa ne, ana ta gwagwarmaya da kansan nan, abun ya ƙi ya ƙi cinyewa saboda gwagwarmaya da asibiti da sauransu, magungunan suna wahalar. Ka je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ka ce musu cutar kansa, ƙwarai da gaske za ka zo ka gode min saboda rawar da za su taka wajen ganin ciwon ka samu sauƙi. Akwai maganin ciwon koda a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine. In dai wai matsalan koda ne da kai, ka je wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine ka ce musu ga damuwarka, in Allah idan aka baka wannan magani za ka zo kai godiya. Akwai maganin ulcer a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, musamman a wannan wata mai alfarma, wato wata mai albarka, watan Ramadan da ake azumi. In har ka mallaki wannan magani za ka karkare azumin ka cikin kwanciyar hankali saboda rawar da zai taka ma 100% na ganin cewar ka samu sauƙi ko shakka babu insha Allah a daidai wannan lokaci. Kawai ka je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ka karɓi ɗaya daga cikin waɗannan magunguna, ko kuma wata cuta ma ko da ban faɗi ta ba, ka je ka ce musu gashi kawai shikenan za a wuce wajen insha Allah. 08025307274, 07033773112 su ne jerin lambobi da zaka iya lalubar shagon Ana Ruwa Herbal Medicine. Ka gaya musu ga damuwarka, insha Allah sauƙi zai samu ko shakka babu, saboda rawar da za su taka wajen ganin cewa an tallafa ma, an taimake ka, ka samu magunguna masu amfani, ka samu magunguna masu nagarta daga shagon Ana Ruwa Herbal Medicine. Cutar ƙyanda ne ko kuma kana fama da basir ne ɗan Kano ba ne ko mai tsiro, ka je wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine ka ce musu ga damuwarka, in Allah ya yarda za ka samu sauƙi domin ganin cewa fa tabbas ka samu ka farfaɗo an ci gaba da tafiya da kai. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine kenan. Mu tsallake waɗannan bayanai mu dangana ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, amma kafin nan bari sha ruwa na yau mai kala ya canja kala ƙwarai da gaske. Waye zai sha shayi bayan an yi bikin gabatar da tafi da Real Madrid? Kai zancen kake so da Allah, bari ka gani. Ba ta shayi muke ba yau. An gabatar da tafi da a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a wato daren jiya. Yau da aka sha ruwa biki muka shi zabbi ƙwarai da gaske nemo ya danka mana su dan mun yi biki. Malam an ci zabbi ko shakka babu. Dan shugaban mu ga Real Madrid muna magana da shi ba har wancan wai me kake ta ci ne tunda aka sha ruwa har yanzu? Nace masa an yi bikin gabatar da tafi da ƙwarai da gaske, mun sha biki, an ci kaji, an sha lemo, an ci zabbi ƙwarai da gaske. Sai dai mu ce kawai mun gode dan wannan sarauta kam gaskiya an naɗa ta mun sha jarmiya 100% kenan. Abin da zan iya gaya muku kenan kawai a daidai wannan lokaci. An sha jarmiya sosai a wannan sarauta da aka naɗa na tafi don ƙungiyar ƙwallon bata Real Madrid, Alhaji Kabiru daga ƙasar Saudi Arabia. Ba abin da za mu ce sai dai Allah ya ƙara arziki.
Kwarai da gaske, Allah kuma ya taya ka rikon wannan kujera da sarkin yaƙin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid mai dubun zinari ya saka takobi ya wato tsayar a kanka, ya kuma ce kai ne sabon tafidan wannan fada na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a daidai wannan lokaci. Tabbas mun tabbatar. Shi ma Alhaji Hassan Zangon Daura a daidai wannan lokaci ya ce wai sai ya shirya. Kwarai da gaske, shi kuma mu sani ba ko tale-tale za mu je mu nemo ko menene oho, domin ganin cewa an gabatar da shi sabon marafan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, saboda shi kan an riga an gabatar, biki ne kawai za mu sha. Ce sai ya shirya 100% za a zo a yi biki. Kwarai da gaske, za mu shiga neman tale-tale tun kafin ya zo, yana zuwa kawai sai dai mu danne a yanka. Kwarai da gaske, mu ci gaba da tafiya kawai ba tare da ɓata lokaci ba. Shugaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid Buhari Lawan ya bani sako in bawa Hajiya Jamila Muhammad, sarauniyar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, ya ce ba yanda aka iya, Trent Alexander-Arnold ɗin nan ba wani abu da zai hana su ɗaukan sa, sai dai kawai ai haƙuri. Amma ya ce za su ɗauki Trent Alexander, yana da ma da tabbaci, ya ce kawai haƙuri za a bata. Abin da ya faɗa kenan, shi ce a bata haƙuri, Trent kam nasu ne. To bari mu jira mu ga Trent Alexander-Arnold da lamarin sa zai kasance. Amma kafin Trent, dan wasa Endrick mallakin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ne. An bayyana cewa babu ba da aron Endrick, babu saka Endrick a cikin matasan 'yan wasan Real Madrid a Castilla. Abin da suka sani guda ɗaya shine tun daga minti farko da zai shiga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid za su fara lissafi da shi. Za a ba shi dama 100% domin ya gina kansa. Za a bar shi ya taka rawa a cikin togar farko na Real Madrid domin ganin cewa ya girma ya kai matakin da ƙungiyar take buƙatar ya kai, dan ya taka mata rawan da take buƙata 100% kamar yadda bayanai daga sassanin Real Madrid din suka tabbatar. Abin da baka sani ba shine dan wasa na ƙarshe da ya zira ƙwallaye guda biyu a wasanni guda biyu na farko da ya murza ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Brazil, Edson Arantes do Nascimento Pele, shi kaɗai ya taɓa yin haka. Sai yanzu Endrick da ya bi sahunsa a cikin togar ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Brazil ɗin a daidai wannan gabar. Dan wasan zaka gan shi ka ce da sauransa bai girma ba, amma wannan ƙwallon da ya sha ƙasar Sifaniya ka san cewa akwai iyawa tattare da shi. Yana buƙatar mai horaswa ne kawai wanda zai fito da wannan iyakar iyawan kuma a kai an mai da shi mai amfani, shi kenan. Yana yin wannan ya riga ya zama jan wuya shi ba. Dan ana ganin yanzu fafutukan zai koma tsakanin Endrick ne da Lamine Yamal na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Shine abin da mutane suke lissafi a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Brazil da kuma ƙungiyar ta ƙasar wato ƙungiyar ta Real Madrid a daidai wannan lokaci, kamar yadda waɗannan rahotanni suka tabbatar dangane da waɗannan jerin kungiyoyi guda biyu da matasan 'yan wasan su masu matuƙar nagarta da kuma amfani a daidai wannan gabar. Za mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance wa Real Madrid da wannan matashin ɗan wasa nata. Eduardo Camavinga ya samu rauni kamar yadda ka sani. Dan wasa Eduardo Camavinga, na ga rahotannin da suka fito wanda suke tabbatar da cewa an dubi wannan rauni a sansanin Real Madrid, ba mummunan rauni ba ne. Dan wasu suna lissafin zai ma iya dawowa domin ya tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Athletic Club a wasan da Madrid za ta murza a ƙarshen wannan mako. Ban tashi ganin cewa akwai gaskiya wannan bayanin ba, sai da na ga Eduardo Camavinga ya je shafinsa na Instagram ya wallafa bayanin cewa zai da nan ba da jimawa ba. Ina ganin wannan rauni ko da ya rasa karawa da Athletic Club zai kasance a shirye domin tunkarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Manchester City a gasar cin kofin zakaru a tsakiyar mako. Bari mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance wa Eduardo Camavinga, amma dai babu wani maganan tashin hankali, babu wani maganan sauri. Camavinga wannan rauni nasa ba mummuna ba ne ko shakka babu. Kazalika Toni Kroos, dan wasa na kenan, kai malam akwai mayu a ƙwallo. Shi Toni Kroos ba zai tsaya na yanka ka ba, amma da in ya ɗauki ƙwallo da ke ta kawai zai iya cire mutum 15 a cikin filin wasan tsaya suna kallo, ya sallami mutum ɗaya je ci. Toni Kroos zai sabunta contractin sa a Real Madrid. Ko da kowa zai tafi, Madrid ba za ta taɓa yadda ta bar Kroos ya tafi bai kare ba. 100% contractin shekara guda zuwa shekara ta 2025 Madrid ta sake danka Toni Kroos, kuma bai ɓata lokaci ba ya karɓi wannan contract ya sanya hannu a kai. Tabbaci kuma muke jira a hukumance daga Real Madrid, inda shi ɗan wasa Lucas Vazquez da Nacho Fernandez duka sun sabunta kontragin su a cikin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid din, kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci, inda ake dakon tabbaci ne kawai daga bakin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid dangane da wato wannan matashin ɗan wasa, ko ce dangane da wannan gogaggen ɗan wasa, tsohon gogaggen ɗan wasa, wato ɗan wasa Toni Kroos na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a daidai wannan lokaci. Mu dangana Barcelona. A Barcelona an tabbatar da cewar ɗan wasa Lamine Yamal, Nuno Mendes shine za a bashi dama ya tare shi a karawar PSG da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Allah ya ji kanka Nuno Mendes, zaka sha wuya. Dan kai ba hago ne, da ba dami ne shine zan ci akwai damuwa, amma ba hago kan haba kaga yadda ya kawo wannan namba ukun Brazil din, ai ana ta bashi haƙuri, kai haƙuri Lamine Yamal ce shi bai san zancen ba. Ya dinga yaga shi. To sai ma ko to Nuno Mendes, Allah ya ji kanka, Shine kawai addu'an da za mu ba. Kai bayanan da suka fito na gamsu da waɗannan bayanan da suka tarihin ƙwallon kafa a yaushe ne lokaci na ƙarshe da aka tafi hutun wasannin ƙasashe wani matashi mai shekara 16 ya taka irin wannan rawa da Lamine Yamal ya taka a karawar ƙasar Brazil da ƙasar wato Sifaniya a wannan wasa a filin wasa na Santiago Bernabeu. Kai da ya zo fita gaba ɗaya filin wasan yadda aka tafa masa saboda rawar da ya taka ta gamsar da kowa da kowa a cikin wannan filin wasa. Kai idan ka iya fa ka huta ne, iyawa ne kawai zai sa kowa ya amince ya kuma baka dama a ce to shikenan ka iya mun sallamar maka, sai kawai abin da kai shine abin da kowa zai yarda da shi. Amma ƙasar Sifaniya tana da ɗan wasa a hannunta, Barcelona tana da ɗan wasa a hannunta mai matuƙar nagarta a daidai wannan lokaci. A gefe guda, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona an tabbatar da cewa abokin Lamine Yamal, ɗan wasa Nico Williams na ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Sifaniya, shine ɗan wasan da Barcelona take da sha'awar cefanwa a kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa. An bayyana cewar kuɗin fansa da ke cikin kontragin Nico Williams euro miliyan 50 ne kacal. Duk ƙungiyar da ta biya za ta iya ɗaukar sa, amma ba a nan gizo yake saka ba. Saboda bayanan su nuna cewar ɗan wasan ya ma riga ya tabbatar da cewar zai ji daɗi idan har Barcelona ta shigo neman sa, kuma zai ɗauki rigar ƙungiyar ya sanya tare da ba da tabbacin cewa zai taka rawar da ya dace idan har ya samu damar murza leda wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan gabar. Kai mu tsallake bayanai daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona mu dangana Liverpool a daidai wannan gabar. Ruben Amorim shine yake gab da ƙwace gurbin wato Xabi Alonso a matsayin mai horoswa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar kunce da ƙungiyar ta Liverpool za ta ba shi dama ya horas da 'yan wasanta a kakar wasa mai zuwa. Duk da har yanzu babu wani bayani daga bakin wata majiya mai tushe da ya nuna cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool tana cikin damuwa dangane da lamarin wato ɗan wasa ko in ce mai horoswa Ruben Amorim ko Xabi Alonso. Akwai furucin da ne dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal da Liverpool a jiya. Kwarai da gaske, wanda har ɗaya daga cikin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ya lalube ni, muka tattauna da shi, bai gaya min sunansa ba, ya gaya min wallahi na manta, ban yi san ce ma gashi ba ƙwarai da gaske, amma dai ya lalube ni ya saka mana data ƙwarai da gaske, data ya shigo mai kauri kuma muna godiya 100% kowa yi, saboda shi ya ce ya ji daɗin wannan kare Arsenal da ne na shiga musu yaƙi a wannan bayani da ne dangane da wato lamarinsu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Sarauniyar Liverpool ta ce Allamfir ba haka ba, suna da gasar Premier guda nawa? Ni ai ban ce ba ku da shi ba, na ce kuna da shi. In har ma za a bi diddigi sai ka ga bayanin ya sha bamban, saboda gasar da kuke da shi mai suna Premier guda ɗaya ne tak ƙwarai da gaske, amma Arsenal tana da gasar Premier na gwal, shine abin da na faɗa yi. Ko gasar cin kofin NPFL ba a da wannan ta Najeriya, gasar cin kofin League na ƙasar Afirka ta Kudu ma babu wannan, ko ƙasar Kenya, ko gasar La Liga ta ƙasar Sifaniya, Madrid ma bata taɓa cin gasa na gwal ba, amma Arsenal tana da gasa na gwal a ɗakin wato kofuna da ta lashe, babu wanda yake da shi. Bayani ne na gaskiya ne yayi. Tana cewa yanzu za su taimaka a tita taimake ku idan Jurgen Klopp ya tona muku asiri. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool an bayyana cewa Trent Alexander-Arnold shine dan wasan da yake lissafin dawa wannan karawa da Manchester United din, shine abin da yake hange. Ban san me tsakaninsa da Manchester United ba shi kuma. 7 ga watan Afrilu nan lissafin sa yake ya tunkari United a ɓarje gumi a wannan wasa ya dafa fagen daga wa Liverpool. Andy Robertson an dube shi a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, bayanan su nuna cewa rauninsa ba mummuna ba ne, kuma shi din ma ana sa ran nan ba da jima ba zai dawo domin ganin cewa ya tunkari wasanni wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a 'yan kwanaki masu zuwa, duba da cewa ƙungiyar tana nan tana lissafin yadda wasanni za su kasance mata daga daren an da daga hutun wasannin ƙasashe. Liverpool tana fatan cewa wannan rauni ba zai kawo ƙarshen kakar ɗan wasa wato Robertson na ƙungiyar ta Liverpool ɗin ba, kamar yadda bayanai suka tabbata. Shi ma ɗan wasa Curtis Jones ɗan wasa ne wanda yake da rauni a Liverpool, kuma bayanai su nuna cewa tabbas raunin nasa yana murmurewa, yana tafiya akan matakin da suke buƙata. Jurgen Klopp har yana lissafin samun sa a shirye domin tunkarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brighton a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila daga zaran an da daga hutun wasannin ƙasashe. Nan ne lissafin Jurgen Klopp yake dangane da ɗan wasa Curtis Jones wanda ke shirin dawowa daga rauni a cikin ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Liverpool ɗin a daidai wannan gabar. Kai rauni ya karaɗe Liverpool, akwai tashin hankali a lamarin su ƙwarai da gaske. Ban san taya su kuke goyon bayan wannan ƙungiya ta ku ba, amma mun rabu da ku da ƙungiyar ku, mu tafi ƙwarai da gaske mu je wani ƙungiya. A Chelsea ma raunukan yan wasa shine abin da ya mamaye ko ina da ko ina. Romeo Lavia ya tabbata cewa ba zai sake murza leda a wannan kakar ba saboda mummunan rauni da yake ɗauke da shi. Amma ni ba a nan bayanin ya dame ni ba, na ji zai rasa sauran kakar wasa ta bana, rauni yana kan kowa. Amma bayanan sun nuna cewa lokacin da ya kamata a ce ya dawo fagen daga a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a farkon ko a tsakiyar kakar wasa ta bana, Sauri aka yi aka dawo da shi saboda Liverpool, Chelsea tana buƙatar ɗan wasan tsakiya. Aka hanzarta abin, matakin bai kai a ce ya da fagen daga ba, aka hanzarta abin, aka sauri aka dawo da shi ya buga wasa kawai sai koma. Yanzu an ce kakan wasan ma gaba ɗaya shikenan. Amma abin da zai dame ka shine ba shi kaɗai ba ne, Leslie Ugochukwu an ce wata makonni 6 zai yi na jinya. To me matsalan a Chelsea? Chelsea da bata buga wasa a gasar ajin zakaru ko gasar Europa, babu nahiyar Turai a gaban ta, ƙananan gasannin cikin gida ne kawai FA da Carabao suka yi ta buga sai gasar Premier. Amma raunin yau daban na gobe daban, akwai wani matsala wanda bamu sani ba. Pochettino ko yana tafka wasu ayyuka wanda bai kamata a ce ya ba waɗannan 'yan wasa aiki sosai da suke yi ba, ko kuma akwai wani abu da yake faruwa, kamar yadda muka ga lamarin Romeo Lavia da aka tilasta masa ya dawo bai kammala bin matakin murmurewa ya kasance a shirye domin tunkarin wasanni da ke tafi a gaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ba. Za mu jira mu gani, watakila 'yan jarida ƙwarai da gaske da suke kusa da ƙungiyar ta Chelsea za su yi wani ɗan binciken su domin su ba mu bayani nan da 'yan kwanaki masu zuwa. Amma dai bayani na gaskiya shine akwai matsala. Leslie Ugochukwu makonni 6, yanzu gashi Romeo Lavia zai rasa sauran kakar wasa ta bana gabaki ɗaya. Kai akwai damuwa, amma mu bar su da damuwansu. Su Aliyaro ni kan ina Abubakar Umar 'yan kanki fi sabilillahi. Abubakar Umar 'yan kanki ya guje ni gaba ɗaya yanzu ko magana ma ba iya mun Chelsea ma saboda ko Pochettino yana ƙoƙari ne oho, shi yasa ya share ni oho, amma dai kai dai ka ji gurin yanzu ni bai ma dame ni ba. Kwarai ko da gaske shi dai Aliyaro yana kira na daga lokaci zuwa lokaci, kuma ba za mu fasa wato ba da bayani dangane da abubuwan da Chelsea suke yi ba a daidai wannan lokaci a duniyar ƙwallon kafa ta kuma ƙoƙari da Pochettino yake ba da riba rana na ganin cewa ya farfaɗo da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Tsohuwar ƙungiyar da Pochettino ya wa aiki Tottenham, an bayyana cewa akwai mu'amala mai kyau tsakanin Tottenham da Ange Postecoglou mai horar da 'yan wasan ƙungiyar. Hakan ya kai matakin da shi Ange Postecoglou baya ma kula kowace ƙungiya saboda yana son zama a ƙungiyar Tottenham. Tottenham ta lashe takobin cewar kakar kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa za ta yi duka cefanen da take buƙata da wuri da cike guraben da take buƙata da wuri saboda ba ta son koma baya. 'Yan wasa 3 zuwa 4 shine lissafin Ange Postecoglou tare da Daniel Levy shugaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham daidai wannan gabar. Mu tsallake ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham a daidai wannan lokaci mu dangana PSG. Marquinhos ya dawo atisaye, Marco Asensio ya dawo atisaye, za su iya tunkarar Montpellier. Kwarai da gaske shine bayanin da yake fitowa dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG a daidai wannan gabar. Duba da cewar ko in ce Marseille suke shirin tunkara, duba da cewar ƙungiyar ta wato PSG lissafin daga baki ɗaya yanzu ya ƙare dangane da wasa da za ta murza da Barcelona. Don daga wannan wasa tsabin ana ba kungiyoyi dama a gasar cin kofin ligan su abin da suke so, yasa PSG kullum suke cin gasan. Yanzu gashi an ce wai wasan su ma in suka buga wannan shikenan sai sun buga da Barcelona sun gama tukunna kafin su sake murza wasa a gasar ta cin kofin ligan ta ƙasar Faransa. Ka gane cewa gasan ma ba shi da amfani, kuma ko wasa uku za su rasa ko huɗu ba za a hau teburi ba, su ne za su zauna a teburin. Gane cewa gasan shiririta ne kawai. Amma haka ba wani mai horaswa da ya je, ba na so in kama suna saboda yanzu sai a zo ni ma na da safe da ya je wannan ƙungiyar bai cin ligan din ba, billahi bai ci ba. Amma dai mu bar maganin a nan kawai mu shiru da bakin mu ƙwarai ko da gaske. A daidai wannan lokaci ne ka ƙarshen bayanin, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko na kake faɗin duniya. A koda shi muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.